Ka samu record, Ali? Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na kawo saƙonni ga 'yan dambe ko makaɗa ko kuma 'yan kallo a wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 1 ga watan 1 shekara ta 2024, sabuwar shekara. Masu kallo, idan ba ku manta ba, a kwanakin baya, kwana 4 da suka wuce, mun yi fira da Autan Mamman, inda Autan Mamman ya gaida masoya da kwana 2 ba su ji shi ba. Kuma Autan Mamman ya nuna masoya yana nan, kuma muka ce to duk wanda yake so zai taimaka wa gwaninsa, wato Autan Mamman kenan, ga dama ta samu, Autan Mamman yana Maraban Nyanya. To na san kafin ni dai akwai saƙoƙuna, akwai saƙo da ya iso ta hannuna wanda masoya Autan Mamman suka fara, wato za mu iya cewa suka ɗan fara buɗe fage na aiko da saƙonni. Malam Musbahu, kafin in fara faɗan saƙona, me zaka ce ga masoya?
To alhamdulillah, masoya, mu ne muku fatan alkhairi, kuma da wannan ƙoƙari da kuke yi a wannan program da muka yi, kuma kuka yi alƙawari muka yi program ɗin da cewa inda Autan Mamman ya fito ya gaishe da masoyansa. To alhamdulillah, mun ji daɗi. Ali Muhammad, wasu da yawa ma daga ciki sun fara ɗan turo da saƙo su cika ce a ba Autan Mamman. Wasu kuma suna nan suna cewa kafin ranar ajansa da aka ce za a yi masa, duk suna nan suna dai shirye-shiryen yadda za su yi su taimaka wa Autan Mamman.
Musbahu Kano, kamar yadda duniya ta sani, Autan Mamman za a yi masa wato ajo a wannan gida, kuma kamar yadda Idris Ɓamɓarewa ya ce wata sana'a mai ƙarfi da jari ake so a haɗa wa Autan Mamman, wanda gwani ne, kowa ya san Autan Mamman gwani ne a harkar dambe, wanda kudu da arewa da gurmaɗan ba wanda Autan Mamman bai burge ba, bai nishaɗantar da su ba. To a wannan lokaci, kamar yadda muka gaya muku a wancan lokaci, lokaci ne da masoya Autan Mamman wasu gaskiya sun ba su san inda za su samu Autan Mamman ba. To amma yanzu dama ta samu, kamar yadda muka faɗa, duk wanda yake so ya aiko Autan Mamman sako, ga dama nan, zai iya aiko, zai iya ganin lambobin wayar mu a screen ɗin wayarsa. In ya kira mu, in ma ba mu amsa ba, zai aiko mana da voice ya ce to ga sako yana so ya aiko wani ɗan dambe ko Autan Mamman ko wani ɗan dambe. To ni Musuwa zan fa ko in fara aiko faɗar sako na ne?
Fara.
To Malam Musbahu, akwai masoyin Autan Mamman kuma masoyin Jamus. Ya ce shi wallahi baya kallon damben kwama in ba damben Autan Mamman ba. Kuma shi baya so, yana jin zafi ma da ya ga Autan Mamman kwana biyu baya, Autan Mamman baya dambe. To ya ce da yi ne Autan Mamman addu'a, Allah subhanahu ta'ala ya ƙarfafa ka, ya baka lafiya, kuma ya sa wannan abin ya zama kafara ne. Shine Alhaji, wato ana kiransa Alhaji Yusuf Karo. Alhaji Yusuf Karo shine ya aiko wa Autan Mamman naira 9,000. Ya ce in ba wa Autan Mamman. Sunansa Alhaji Yusuf Karo, masoyin Jamus ne musu bawo.
Na'am.
Ya ce a bawa Autan Mamman naira 9,000. Sai wasu yara suka ce su ma masoya ne. Suka ce su ba su da ƙarfi, amma su jamawa ne. Suka ce saboda soyayyarsu da Autan Mamman sun haɗa 500 500 su biyu.
To.
Suka ce a ba Autan Mamman. Masoya Jamus ne sosai. Suka ce a ba Autan Mamman. To Autan Mamman, musu ba, kafin Autan Mamman ya godiya dai, kai me ta ɓangaren ka?
To alhamdulillahi, ni ma akwai wani bawan Allah wanda yake Alhaji Bello, wanda yake Amina, Alhaji Bello mai blouse. Alhaji Bello mai blouse dai shi ma ya turo da saƙo, ya ce a ba Autan Mamman naira 2,000. Ya ce a ba Autan Mamman. Autan Mamman, fara riƙe wannan a hannunka tukunna. Wannan saƙo na Alhaji Bello mai blouse wanda yake garin Mina. Wato me za ka ce masa, Neja kenan ko?
Kafin ya godiya musu ba bara sai ya godiyan gaba.
To shikenan.
Ya fara dafe na ɓangare na.
To dafe na ɓangaren Ali
Ɓangare na ko? Wanda Alhaji Yusuf Karo Alhaji Yusuf Karo ya aiko maka da shi.
ya kawo.
Gashi nan Alhaji Yusuf Karo, ga sakonka ya isa ga Autan Mamman.
Gaskiya ne.
Kuma ƙofa buɗe take, duk wanda yake so ya aiko Autan Mamman sako, in Allah yarda za mu yi tattaki mu kira Autan Mamman duk inda yake mu bashi wannan saƙo, duniya ta san cewa lallai mun bashi, mu ci amanar kowa ba. Kamar yadda muka samu ba mu cin amana, duk wanda ya aiko mana saƙo za mu ɗauko hannu da hannu mu bawa ɗan dambe duk inda yake. Autan Mamman, ga saƙona na farko akwai na Alhaji Yusuf Karo, me zaka ce?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara saduwa. To ni dai ne naku wanda kuka sani, Autan Mamman, wanda aka fi sani inkiya Masheƙi.
Masheƙi, eh.
To ga kyauta an ba da alheri a kawo mu. Alhaji Sule Karo.
Alhaji Yusuf Karo.
Yusuf Karo.
Alhaji Yusuf Karo.
Da Alhaji Bello mai blouse.
Alhaji Bello mai gida, duka masoya na mai gida masu gidaje na ne.
Mai blouse.
Don ni gaskiya ba zan, in dai a game da masu gidaje ne, ban iya faɗin sunan ka kai tsaye, sai dai in ce masu gidaje na ne.
Gaskiya ne.
To ba abin da zan ce sai godiya da wannan alherin da aka ba da a bani.
Gaskiya ne.
Na gode sosai, na yi godiya sosai. Ina ƙara godiya.
To a Musbahu, ka ji Autan Mamman yayi godiya, kuma dama abin da duniya take so ta ji kenan.
To
Mutane an ƙofa ce aka fara budewa. Wannan dambe yanzu aka fara.
Eh, dan yanzu aka fara.
Ga duk wanda yake so ya aiko da sako, gani ga Musbahu Kano, akwai abokin aikin mu Ali Tamuneto, shine mai duniyar dambe.
Insha Allah.
Duk wanda sako ya so ta hannunsa, in Allah da za mu zo mu tattaki mu kawo Autan Mamman ko kuma wani masoyi naku na dambe wanda kuke ba ɓangaren kudu ne ko arewa ko kuma su wato gurmaɗa.
Gaskiya ne.
Kuma shi Autan Mamman yayi godiya. Alhaji Yusuf Karo, ga saƙonka ya isa ga masoyinka shi Autan Mamman. Da shi Alhaji Bello mai blouse, shi ma na garin Neja, kai ma ga saƙonka nan ya isa ga Autan Mamman.
Eh, Alhaji Bello mai blouse na garin Neja ba?
Kuma kamar yadda muka ga mu, ƙofa a buɗe take ga duk wanda zai aiko da wannan saƙo. Za ku ga lambobin wayan mu a screen ɗin wayar ku. Za ka iya kira ko kuma kai mana voice, duka lambobin mu ne na WhatsApp.
Ali Muhammad, wato kamar shi Alhaji Bello mai blouse wanda yake cewa nan gaba ma idan Allah ya sa ka tashi zaka sai blouse, zaka iya yin magana a shagonsa, za a turo duk inda kake so, zai iya turo da kayan blouse ɗinsa a siya.
Eh. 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 Eh.
Kuma ƙofa buɗe take.
To, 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 to.
Alhaji Bello mai blouse, ka kawo ma mai ma talla tukunna, dan wannan fili namu muna nan mun shirya shi akan masu ƙananan masu sana'o'i da manya da ƙananu.
Eh. A shirye yake gaskiya. Sana'o'i masu sana'o'i manya da ƙanana masu bawa.
Duk wanda ya shigo za mu yi mata talla insha Allah da fiye da inda baka zato a wannan lokaci.
Gaskiya ne. To gaskiya. To masu kallo masu kallo a kamar yadda muka gaya muku, ƙofa buɗe take ga duk wanda zai taimaka wa Autan Mamman.
A Ali Muhammad, muna tallata hajojin mutane.
Eh.
Ni ban ji kayan magana shaddodi da nake sayarwa ba.
To Malam Musbahu dai, kamar yadda aka sani akwai shadda, wato shadda da takalmi.
Aha.
Kai wai na ga an ce har da fili ma kake saida ko?
Har da fili, har da gida ma.
Amma za in ka sake zaka shiga rigiman filaye ba.
A wanda fili an gaba idan mutum ya shigo cikin wannan kasuwa tamu ta duniya da muka yi, har da gidaje a ciki.
Eh. Eh.
In muka saka a ciki, in ma kana sha'awar gida a Kano akwai gidaje, in kana sha'awar gida a Zaria ma, mutanen ka Aliyu, mutanen mu yan Zaria, shi ma zaka sami gida a nan.
Eh. Eh.
Akwai kuma maganin sanyi ma da muke sayarwa mai kyau wanda mutum yake so.
To to a Musbahu Kano, mu ba Autan Mamman abu ba Autan Mamman minti saƙon 10 ya rufe mana wannan tattauna. Autan Mamman, rufe mana, Me zaka ce wa duniya?
To a tamama a ƙarshe me zaka ce?
Ba abin da zan ce dai sai godiya da ƙara godiya sosai.
To
Dan duk wanda yake son ka, ka so shi.
gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To wayannan mutanen da suke turo saƙo a bani, ba abin da zan ce da su sai dai godiya.
Haka ne.
Da kuma Allah Ubangiji ya bar zaman tare, Allah ya ƙara zumunci.
To amin amin Autan Mamman.
Na gode sosai, na gode sosai da wannan kyautar da aka ban. Na gode sosai.
To an Allah da Autan Mamman, insha Allah rabi wannan kaɗan kenan. Allah da sako mai yawa ma yana nan tafi alfarma Annabi Muhammadu.
Insha Allah. Mm.
Sannan, sannan kuma da Allah masoya, ko in ce gaba ɗaya mutanen duniya,
Assalamu alaikum.
Mm.
yawanci akwai wayanda suke ganin kamar Autan Mamman yana da girman kai.
Mm.
To Autan Mamman baya da girman kai. Ni gaskiya bana da girman kai.
Gaskiya ne.
Mm.
Yanda wasu dai suke ɗauka. Wanda ya san rayuwana ya san ni bana da girman kai.
Gaskiya ne.
Wanda dai bai san rayuwana ba ne yake ganin kamar girman kai ne.
Mm.
To bana da girman kai. Duk wayanda yawanci ana zuwa ana gaya mun ko labari ya kawo mun, wasu suna cewa ina da girman kai. Bana da girman kai. Duk wanda ya san rayuwana ya san ni bana da girman kai.
Wato kai kowa naka ne.
Ko, ko a lokacin da ina dambe, ka ga dai Allah ya ɗaukaka ni.
Mm.
Ban taɓa ɗaukar kaina ni wani ba ne ko in ɗauki kaina a matsayin ni wai mai lokaci ko ina tashi ko ina bugawa ana faɗuwa.
Mm.
A'a, kawai wannan ikon Ubangiji ne.
Mm.
Allah ne ya bani sa'ar wannan.
Mm.
Wannan lokacin Ubangiji ne ya bani.
Mm.
Gaskiya ne.
To shine nake godiya da mutane. Ko a lokacin bana girman kai. Mutane duk wanda, duk wanda ni da Gurmaɗa da kudu da arewa kowa nawa ne.
Gaskiya ne. Mm.
Gaskiya ne.
Ni bana riƙe abokin gaba a zuciya na. Kawai dai gaba ta ɗaya ce ta in aka shigo fili.
In aka taka
A an ka shigo fili gaba ina kawai bambanci kowa ya yi mai fishe shi.
In aka shiga fili sai shiƙa. Eh. Sai shiƙa kenan.
hannunsa ya ƙwace shi.
In ana shigowa fili sai shiƙa.
To ai aka ce masheƙi ai ɗaya ne, ni kaɗai ne, ba wani masheƙi.
Eh.
To masu kallo, ka yadda muka gaya muku, ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan. Kuma idan lokaci ya sake ba mu dama wasu suka ƙara aiko da saƙo, in Allah za mu yi tattaki mu kafa da kafa mu samu Autan Mamman domin mu bashi wannan saƙo, domin duniya ta san cewa mun bashi wannan saƙo, amana ku ce kuma mun miƙo masa.
Musbahu, assalamu alaikum.
To, assalamu alaikum masu kallon mu, a zo a sai maganin sanyi fa, kar ku bari a baku labari.
Zuwa da maganin sanyi?
A da maganin sanyi a A to kaga mun kanawa ne da sana'o'i da.
Subhanallah.
Yes.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.